Manchester United ta kusa samun Onana, sannan kuma Chelsea ta nase wa Caicedo. Real Madrid ta ɗauki ɗan wasan nan wato Arda Güler. Manchester United na da kammala cinikin ɗan wasan mai tsaron raga na Inter Milan wato Andre Onana na ƙasar Kamaru bayan ɓangarorin biyu sun cimma yarjejeniya tsakanin su. Haka kuma ƙungiyar Manchester United din tana da shirin sayan ɗan wasan gaban na Atalanta wato Rasmus Højlund mai shekara 20 ɗan ƙasar Denmark akan fan miliyan 50. Chelsea kuwa sai ta fitar da sama da fan miliyan 100 idan har tana so ta sayi dan wasan nan na tsakiya da ƙungiyar Brighton wato Moises Caicedo mai shekara 21 a bazaran nan. Newcastle na shirin bayar da mamaki in riƙe son sayan tsohon ɗan wasan Italiyan nan wato Leonardo Bonucci na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus mai shekara 36 domin ƙara ƙarfin bayanta da 'yan wasa ƙwararru a shirin take yi da tunkarar zakarin Turai. A ran Juma'an nan ne za a gwada lafiyar ɗan wasan Ajax ɗin wato Jurrien Timber a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, inda ƙungiyar take da ƙwarin gwiwa kammala cinikin ɗan wasan na Holland akan fan miliyan 38.5. Dan wasan tsakiyar Tottenham wato Ivan Perisic ya gaya wa kocin ƙungiyar Postecoglou cewa yana son soke kwantiraginsa domin ya koma Hajduk Split ta ƙasarsa wato Croatia. Ita ko Atletico Madrid ta tuntuɓi Spurs ne akan dan wasan nan nata na tsakiya wato Pierre Emile mai shekara 27 ɗan ƙasar Denmark, wanda kuma ake danganta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Southampton ta yi amanan cewa za ta samu fan miliyan 50 akan dan wasan nan nata wato Romeo Lavia na Belgium mai shekara 19, wanda Chelsea da kuma Liverpool da Arsenal duka ke neman ɗan wasan. Fatan Crystal Palace na sake kulla yarjejeniya da tauraron dan wasan nan wato Wilfried Zaha ya rusashe kasancewar ɗan wasan mai shekara 30 na duba yiwuwar tafiya Lazio ko kuma Fenerbahce da kuma Al Nassr ta ƙasar Saudiya. Fulham na dab da cimma yarjejeniya da Willian bayan da kwantiragin dan Brazil din ya ƙare a ƙarshen makon da ya gabata, inda ɗan wasan ya zamto bashi da ƙungiya. Dan gaban Chelsea nan da kuma Amurka wato Christian Pulisic mai shekara 24 wanda ke son tafiya Stamford Bridge na da koma AC Milan akan fan miliyan 20. Dan bayan Arsenal ɗin nan wato William Saliba na ƙasar Faransa mai shekara 22 ya kulla sabuwar yarjejeniyar zai ci gaba da zama a ƙungiyar ta Emirates har zuwa shekarar 2027. West Ham na duba yiwuwar zawacin ɗan wasan nan na tsakiya na Juventus wato Denis Zakaria. Da farko da ƙungiya ta karɓi aransa ne, amma kuma da zaɓin sayansa nan gaba akan fan miliyan 15.4. Sannan Hamas ɗin kuma na duba yiwuwar ɗaukan ɗan wasan nan wato Joao Felix na ƙasar Portugal mai shekara 27 da kuma ɗan wasan na Southampton da kuma ƙasar Ingila mai shekara 28 wato James Ward. Wolves na tunanin riƙe ɗan wasan nan wato Max Kilman mai shekara 26 ɗan ƙasar Ingila, wanda ƙungiyar nan ta Serie A wato Napoli ke neman ɗan wasan. Real Madrid ta kammala ɗaukar matashin ɗan wasan na Turkiyya mai shekara 18 wato Arda Güler da ƙungiyar Fenerbahce. Dan wasan da ake kiransa Messi Turkiyya ya sanya hannu ne akan kwantaragin shekara 6 a Bernabeu, inda zai haɗa 'yan wasan Ingila irin su Jude Bellingham. A bara dai Güler ya ci ƙwallaye huɗu ya kuma bayar da huɗu hanci, kuma shine ya zama ɗan wasan da ya fi kowanne ƙoƙari a ƙasar ta Turkiyya. A watan jiya ne dai zama ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru da ya taɓa ciwo Turkiyya ƙwallo a tarihi. Güler ya fara buga Fenerbahce wasa ne a lokacin da yake ɗan shekara 16, ya kuma bayar da ƙwallon an ci a wasannin farko da ya buga a Super League. Kuma daga baya ƙungiyar ta bashi lamba 10 a bara. Da wannan ɗaukar da Real Madrid ta yi masa, yanzu ya bige ƙungiyoyin Premier uku da suka da Manchester United da Arsenal da kuma Newcastle, baya ga Bayern Munich da kuma Paris Saint-Germain da suka nuna sha'awarsu akan ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bata bayyana nawa ta sayi ɗan wasan ƙwallon ƙafan ba, amma rahotanni na nuna cewa sun kai euro miliyan 20 aka sayi ɗan wasan. Güler shine na baya-bayan nan da ƙungiyar ta ɗauka a cikin matasan 'yan ƙwallo irin su Jude Bellingham da kuma Vinicius Junior da kuma Rodrigo da Aurelien Tchouameni da kuma Edouard Camavinga.